Gaskiya wannan al'amarin, tsakani da Allah, babbar damuwa ɗaya matsalar gwamnati ce. Don Allah don Annabi su duba su gani a cikin yanayin da muke, cikin halin da muke, su taimake mu don Allah, su ƙoƙari su taimaka mana da taimakon su don Allah.
Sarkin Gobir na Sabon Birni, a'a, ka ga mun haɗa kaka. A dama inda ba ka son Fulani, mu ma ba mu son ka.
Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su.
Baƙin ƙabilancin Bafulatani da Bahaushe, waɗannan yaruka guda biyu, baƙin ƙabilancin su shi yake neman ya kawo ƙarshen arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya na cikin mawuyacin hali na ayyukan ta'addanci kala daban-daban, sai dai abin da ya fi kamari a yanzu shine garkuwa da mutane, wanda sannan a hankali yake so ya rikide ya zama faɗan ƙabilanci, domin kuwa ɓangaren Fulanin suna bayyana yadda 'yan sa kai suke yi ma 'yan uwansu da basu ji ba basu gani ba kisan gilla, ko da kuwa ba sa cikin waɗanda suke aikata ayyukan ta'addanci. Haka zalika ɓangaren Hausawa mazauna ƙauyuka, su ma hakan Fulani 'yan bindigan daga cikinsu suke zuwa su yi kan mai uwa da wabi, wanda a kowane ɓangare suna kokawa akan cewa babu waɗanda za su kai ma ƙara ko kokensu balle ya shiga tsakani. Mahukunta a Najeriya sun zama 'yan ba ruwana. Kamar da yadda za ku saurari jawaban wasu mutane guda biyu da aka yi garkuwa da su, yadda suke kokawa kan yadda gwamnatin Najeriya ta bar lamarin rikicin Fulani da Hausawa a hannun 'yan sa kai.
To, muna ji.
To, wannan matsalar da gwamnati ta jaza mana, ita ta ja mana wannan matsala, tunda ta ɗauki 'yan banga aiki, suna aikin, suke aikin ta'addanci domin Allah.
Har da ƙone gonakan nan da ake yi, duk ku faɗa.
Duka gashi za a zo, saboda Allah, a da muna zaune da Fulani lafiya, muna hulɗa ta mutunci, su zo su zauna mu wasa da dariya da su, sabga ma idan ta kama akwai wanda zai taimaka maka da abin da za ka yi hakika gidanka. Mun yi haka, mun yi wannan hulɗa, ba mu san iyakarta ba. To gashi gwamnati ta zo ta haɗa mu wannan bala'i. Allah, gwamnati ita ta assasa wannan, ita ta haɗa. Ya kamata a ce a Najeriya kowa nata ne. To ya kamata a ce ta kama ta haɗa ta riƙe. To sai ta nuna a'a, ga tsarin da take so. To wannan tsari nata shi ya jawo mana wannan bala'i. Saboda haka ina roƙon 'yan uwana da abokan arziki, dan Allah dan Annabi, akan matsalar da muke ciki, su zo su taimaka mana su ceci rayuwarmu. Abin da nake so kenan.
Wane irin taimako kake so da a yi ma?
Su nemi kuɗi a fanshe ni.
Faɗi ra'ayinka.
Ni ne Mu'awiya.
Sunana Lurwano, ina yankin Mai Kulu. A gaskiya wannan al'amarin, tsakani da Allah, babbar damuwa ɗaya matsalar gwamnati ce, saboda ta ɗauki waɗanda wani ko sunan shi bai iya rubutawa, kuma an ce wai a matsayin ma'aikaci ne. Kuma ga baki ɗaya dukkan al'ummar Najeriya ƙasanta suke, gwamnati kenan. Ita ke da haƙƙi akan kowa. Idan wani abu ne ya kamata, in sasanci ne, in menene, za ta haɗa wancan da wancan, ta ce gashi, kowa ta bashi gaske shi, wannan ta bashi rashin gaske shi. To amma me zai kasance a ce ta zaɓa wani fanni daban, ya kasance a ce ta cusa wata aƙida wadda ba ita bace a cikin wasu. Kaga hakan ba shi ba ne dacewa. Don Allah, mu dai muna zaune lafiya da Fulani.
To ai ba ku faɗi gonaka yadda ake ƙonewa ba.
Muna zaune lafiya da Fulani yanda ya kamata, don Allah, kamar yanda wannan dattijon ya faɗi, Mu'awiya kenan. Haka al'amarin yake kasancewa kowane lokaci. Kuma sannan ya kasance inda suke bi ma suke kiwo yanzu, shanunsu, dabbobin suna cin abinci, ba ma dabbobi kaɗai ba, har da ƙwari, an ba an sa wuta an ƙone. Kaga wannan ma wani bala'i ne wanda ba a jawo ƙasa zaman lafiya ba.
Za ka ce wa 'yan uwanka su taimake ka da shi?
To, don Allah don Annabi su duba su gani a cikin yanayin da muke, cikin halin da muke, su taimake mu don Allah, su ƙoƙari su taimaka mana da taimakon su don Allah. Tunda mu yanzu su ne za su taimake mu, Allah zai taimake mu, su za su taimake mu. To, taimaka mana, su ƙoƙarin su fidda mu don Allah don Annabi daga cikin wannan yanayi, saboda
Me ne a gaban ka nan, dauɗa ne ko?
Shi kuwa wani jami'in soja ya ɗaura alhakin wannan rikici ne da kuma ƙin kawo ƙarshen shi a kan shugabanninsu, domin kuwa cewarsa da za a ba wa jami'an sojoji izinin shiga daji su tunkari 'yan bindigar, lamari ne da ba zai wuce sati guda su gama da su ba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau ɗan ta'adda shine ke ɗaga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake ɗaga bindiga a waya, yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa a bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati ita take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojinmu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bayi kuɗi kaza ya kama wani, bayi kuɗi kaza ya kama wani, in ba a bashi ba zai kashe. Ya kai mishi kuɗi ya ƙyale, wani a kai mishi kuɗin ma ya kashe. To Najeriya kawai malam ka kalle ta ne, wallahi soja na da training ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara malam? Da har ɗan kidnapping zai zauna a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri nan, Maiduguri ta zama tarihi. Su wa suka kawo ƙarshen Maiduguri? Su wa suka kawo ƙarshen Maiduguri malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da ƙafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram ba ne, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka ji an ce Zamfara. Komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara. Can lungu-lungun nan nasu. Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa sun tare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harbin da suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba yanda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne malam. Mu aiki muke da oda. Ba ka isa ka ɗauki kanka ka ce za ka je kai faɗa da yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja ba ka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi yan ta'addan, wallahi malam sati ɗaya yayi yawa. Sojojin Najeriya ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci, to me yasa ba su yi maganin ƙasarsu ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Shi yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na training ɗin da zai shiga jeji ya maka watanni ba ɗaya ba biyu ba ba shida ba malam. Ya maka shekara a jeji. Akwai training ɗin da zai zauna a jikin shi. Zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba komai ba ne a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tare kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota. Suna nan kuma gwamnati ta san inda suke. Amma ba za a ba yara ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Malam, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan, a je a yaƙi 'yan ta'addar duk inda suke, wallahi malam sati 2, sati 2 an gama da 'yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali, to ba a so a samu kwanciyar hankalin ne. Kisa ake wannan. Yau ɗan ta'adda shi yake ɗaga waya, yake TikTok, yake ɗaga bindiga. Yanzu sun kai sarkin Gobir. Sun kai sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya kuma na uzuri, mu sai an samu muke yi. In ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama 'yan kallo kamar ku. Amma an ce min za mu yi, yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma sai mu zama 'yan kallo. Eh, sai mu zama 'yan kallo, amma an ce a fita za a fita. Ɗan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya.
Ɗan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya inda suna nan, ɗan ta'adda ba komai ba ne.
Baƙin ƙabilancin Bafulatani da Bahaushe, waɗannan yaruka guda biyu, baƙin ƙabilancinsu shi yake neman ya kawo ƙarshen arewacin Najeriya. Ina zuwa zan muku bayani. Kowa ya san yadda matsalar tsaron nan ya faro tun asali. Daga satan dabbobi na Fulani ɗaiɗai, hukuma ta shiru, ana ganin yasu yasu ne. Ƙwarai, idan za a cire son kai, a yi magana ta tsakani da Allah, zai matuƙar wahala. Zai yi matuƙar wahala a ce Bahaushe ya tashi ya je ya sata ma Bafulatani dabba da daddare a cikin garke. Ba zai yiwu ba wannan. To amma matsalar, idan su ‘yan uwa Fulanin suka je suka sato ta, wa suke sayar ma? Bahaushe ne. Kowa ya san waye Bafulatani da waye mai fawa. Ba kwata-kwata ba zai yiwu ba. Ƙarshen zagi ne a ce maka bangaru a Fulatanci. Yana da matuƙar wahala ka ga Bafulatani yana harkar nama, komai zama garin shi ko a ina yake, yana da wahala. To, waɗannan masu naman su suke haɗa hannu da wanda suke daji. Kai za ka iya kamowa, ni zan iya yankawa in sayar. Oya. A buga, kowa ya san idan aka sata ma, mu Fulani mun san yanda idan aka sata maka saniya za ka yi sammako duk lokacin da ka gane ƙarfe 4n dare, ƙarfe 3, ka bi sawu, kana duba sawu duk inda aka yi. Bakin hanya za ka ga an kai ta, an loda. Ina Bafulatani ya ga mota? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Ina malam Bafulatani ya ga motan da suke loda dabbobi wanda za a kai kwata a yanka? Da haka gari zai waye, ba zai yiwu ba a ce an kai sanuwa Kara wanda aka sata, a ce dabbar da aka sata an kai ta Kara wajen da ake sai da dabbobi. Wai da zummar wani ya zo ya siya ya je ya saka a cikin garken dabbobin shi ta hayayyafa ya ja iri ko wani abu. Ba a haka. Duk dabban da ka ga, yawanci dabbobin da za ka gani an kawo irin nan, sai dai in daga nesa aka fito da su. Abubuwa suka ci gaba da haka, kowa ya shiru. Saboda ana ganin ai Bafulatani ne yake ma Bafulatani sata, Bahaushe ba zai iya ba. Ƙabilanci ya dabaibaye arewacin Najeriya. Idan za mu faɗa ma kanmu gaskiya, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Aka ci gaba da haka har ta kai ga ba ma su ɓarayin suka ga ai wahala ma muke yi, muna ɗaukan ɗaiɗai, mu fara kora garken. Aka ci gaba da kora dabbobin jama'a. Aka ci gaba da kashe jama'a, ana kora dabbobinsu. Duka mutanen cikin gari da gwamnati sun yi shiru, suna ganin ai mutanen nan yasu yasu ne duk suke haka, babu wani wanda zai je ya kora maka dabba da kaza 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 kaza. Aka yi shiru. Da tafiya ta yi tafiya, su waɗanda suke kora dabbobin da waɗanda suke sato dabbobin tun da farko suna sayar ma waɗannan mutane, suka ga a'a, ai su tsaya ma suna kora dabbobi suna shan wahala, bari su kama mai dabbar kawai ya sai da ita ya kai masu kuɗi. Aka ci gaba da haka, duka gwamnati ta shiru. Suka koma ma, suka ga mai dabba ma yanzu ɗan wahala ne shi, kafin ya tsaya ya sha wahala, ga wanda suke da garin kuɗi can a ƙasa. Aka fara shiga garuruwa. Daga nan fa abu ya zama ƙabilanci ya ƙamari. Matasan ɓangaren Hausawa suka taso, suka fara shiga vigilante, aka kafa ƙungiyoyi da za su je su nemo 'yan bindiga ko kuma ɓarayi. Ɓarayin nan an san a daji suke. Bafilatani ba wanda ya fi shi sanin daji. Idan za a tashi ɗauka, sai a ɗauki zallan Hausawa. Su je, ba za su iso inda ɓarayi suke ba, su samu Bafilatanin da ke bakin gari, su ci mutuncinsa, wani ma su yanka, wani su kashe, wani ba zargin gaira ba nasaba, haka za a yi. Sai Bafilatani madadin ya je ya kai ƙara shi ma da ƙabilancinsa, sai wasu waɗanda suke su dama can ɓarayin ne, an sani, suka ce, "A to mu mun iya sata kuma muna da makamai, me muke jira? Gashi ana kawo wa 'yan uwanmu hari, bari mu fara kai hari kawai garuruwa." Suka ci gaba da kai hari. Aka ci gaba da wannan ƙabila ta ce wannan, wannan ta ja wannan, wannan ta ja wannan. Wato ko Duk matsalolin da ke damun arewacin Najeriya, idan ba a cire ƙabilanci ba, wallahi azim har abada zai yi wahala a shawo kansu. Zai yi matuƙar wahala. Babu wata ƙabilan da za ta iya shafe wata ta zauna, ba zai yiwu ba. Ƙarya ne wannan, ko uban waye ya faɗa maka. Bahaushe bai isa ya ce ya kori duk wani Bafilatanin da ke Najeriya ba, shi ya zauna. Shi ma Bafilatani bai isa ya ce wai ya yaƙi duk wani Bahaushen da ke Najeriya ba, kuma shi ma ya zauna. Ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuma za ku ci gaba da kashe kawunan ku, ku ci gaba. Ni ina neman Allah ya man buɗi in bar maku ƙasar. Tsallakewa zan yi cikin koma Turawa ne. A yau da ka kwanta cikin 'yan wahala, ba gara ka ƙara gaba ba? Hijira ai halas ce. Yanzu kai ka zauna ka yi tunani, ka hango wata ƙungiya da aka haɗa da Bafilatani da Bahaushe, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka ce za a shiga daji, kowa da gaske yake, a yaƙi mutanen nan. Kai kana ganin za su kai labari? Shin za su kai labari? Amma in dai ba haka za a yi ba, in dai wai wata ƙabila ɗaya za ta ɗauki makami ta damƙa ma matasa ta ce ku ku je ku yaƙi abu kaza, zai matuƙar wahala abun nan ya zo ƙarshe akan lokaci. Ubangiji dai Allah ya iya mana da iyawarsa.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi yankin arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.